Sannan idan mutum yana da fushi ba zai yi arziki ba, saboda duk wanda zai yi arziki sai ya yi haƙuri wajen nema, don daga ƙasa ake farawa. Idan baka yi haƙuri ba sai ka ce kai za ka yi ci da zuci, yadda ka ga wane a yau haka kai ma kake so ka zama a yau, shi kuma ba a yau ya zama haka ba, kai kuma ka ce dole za ka zama a yau, to ba za ka taɓa arziki ba. Idan kana da fushi ba za ka taɓa ilimi ba, saboda ba wanda ya taɓa yin ilimi a rana ɗaya, kuma ba wanda ya taɓa yin ilimi ransa bai ɓaci ba. Amma idan ka ce kai ranka ba zai ɓaci ba, a haka kawai za ka yi ilimi, ba za ka taɓa yin ilimi ba. Saboda wanda da ya fi cancantar a bashi ilimi kyauta shine wanda Allah ya masa alkawarin sa nuƙuri uka falatansa, shine wanda Allah ya masa alkawarin la tuharrik bihi lisanaka lita'jala bi inna alaina jam'ahu wa qur'ana fa idza qara'nahu fattabi qur'ana. In aka karanta kawai ka bi, amma ba a yi masa haka fa idza qara'nahu cikin sauƙi ba, sai da aka yi ko mala'ika ya matse shi, ya saka ya ce iqra, kuma aka ya karasa ayar aka sake matse shi, haka ya haƙuri har aka gama alƙur'ani. Inda ba don Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi amfani da la taghdab ba, da bai sauke Qur'ani ba, saboda sai da aka yi shekara 23. Mutumin da ke da gaggawa zai ce shi a yau a biya masa duka, magana ta ƙare. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya haddace Alƙur'ani a shekara 23, kai kuma kana so ka haddace a shekara 3 ba gama ba, ka yi fushi, ka yi zuciya, ka watsar. Duk wanda kaga ya rasa ilimi bai yi amfani da la taghdab ba. Duk wanda kaga ya rasa arziki ko sana'a ko noma, ka yi bana sai aka yi fari, ko baka samu abin da ka yi tsammani ba, ka shuka kwano kaza ko ka shuka buhu kaza, sai aka ce zai ba da kaza, sai baka samu ba, sai kai fushi, shikenan magana ta kare, rabon noma ya wuce ka. Ko ka fara kiwon kifi ko kana kiwon kaji ko kana kiwon awaki sai suka mutu, ka sa musu wani abu suka, a to ba za ka yi arziki da kuɗin kaji ba. Na fata ana fahimta. Sai dai ka je ka nema ta wani wurin. Duk wani abin da za ka yi a duniyan nan, in ka ɗauki wannan sinadari na la taghdab, to za ka ci nasara. Kuma duk wanda kaga ya ci nasara a wani abu da ya sa a gaba a duniya, ya yi amfani da la taghdab ne min haythu yash'uru aw min haythu la yash'ur. Ko ya san hadisin ko bai sani ba, dole dai sai da ya haƙuri kafin ya samu. Saboda ba wani abu a duniyan nan da za ka samu ta hanyar fushi sai idan ka yi haƙuri. Haka kuma idan mutum bai yi haƙuri ba, ba zai zauna da lafiyar gangan jikinsa ba. Duk mutumin da yake da fushi, to gangan jikinsa ya fi buɗuwa wa cututtuka kala-kala. Da yawa daga cikin cututtuka da suke kashe mutane a yanzu suna da alaƙa da fushi, musamman kuma cututtukan da suka shafi zuciya. Fushi yana jawo ciwon kai. Fushi yana jawo high blood pressure, ciwon hawan jini. Fushi yana jawo insomnia, ciwon rashin bacci. Fushi yana jawo heart attack, ciwon bugun zuciya da zai iya sa mutum ya mutu lokaci guda. Sannan ƙarshe ma ko baka kamu da ciwo ba, fushi yana iya sa ka ji duniyar ma ba za ka iya ta ba. Shi yasa mutane da yawa suke ta mutuwa, musamman kuma matasa, saboda mutum ya je ya auka da kansa ga abin da zai kashe shi. Wani rahoto na second quarter ɗin wannan shekarar da WHO, Hukumar Lafiya ta Duniya, ta fitar, shine hanya ta uku da take jawo yawan mutuwa a duniya ita ce suicide. Bayan rashin lafiya da mutum zai yi ya mutu, natural death, sai accident, sai kuma suicide. Mutanen da suke mutuwa a kowace shekara, mutum sama da 700,000 suke mutuwa a kowace shekara waɗanda za su kashe kansu. Me yasa su kashe kansu? Rashin amfani da la taghdab. Duk wanda ya yi haƙuri da wannan duniya ba zai kashe kansa ba. Saboda idan ka yi haƙuri ka jira, a wannan ranar da ka kashe kanka dama a ranar za ka mutu.
Ba wani mutumin da ya taɓa kashe kansa kuma ya mutu a ranar da mutuwarsa bata zo ba. Don haka da ka jira mala'ika dama yana hanyar zuwa, sai ka ce bari ka taro shi. Ba ce ma ana taryan mala'ika. Kuma galibi cikin waɗanda suke mutuwa ta hanyar suicide matasa ne, shekara 15 zuwa shekara 30 su ne galibin waɗanda suke mutuwa ta wannan hanyar. Idan ka ga an kasa zaman lafiya a ƙasa, fushi ne da rashin haƙuri ya sa, ko fushi akan talauci, ko fushi akan ƙabilanci, ko fushi akan jahilci na addini da karkatacciyar fahimta ta addini, ko dai wani dalili da zai iya jawo a yi yaƙe-yaƙe ko a yi fashe-fashe, ko duk wani abin da za ka ga masu laifuffuka suke aikatawa, fushi ne da rashin haƙuri yake jawo shi. Haƙiƙa idan muka zama masu haƙuri, muka zama masu magance fushinmu, wallahi za mu ci nasara a cikin rayuwarmu bisa wannan wasici na alkhairi na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka jama'a mu zama masu haƙuri. Yadda za ka gane nisan mutane daga wannan hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam shine ka riƙa shiga cikin social media kana ganin comments ɗin mutane akan al'amura na yau da kullum. Shine za ka gane inda za su yi haƙuri akan mutane, musamman kuma ma akan malamai ko akan shugabanni, da za ka ga wasu daga cikin abubuwan mutane ba sai sun faɗa ba. Akwai kuma abubuwan da mutane za su faɗa, sannan fa yusbihu alama fa'alu nadimin, daga baya sai mutane zo su yi ta nadama. Da a ce sun yi haƙuri da bai zama haka ba. Sannan ƙasashe da yawa, musamman ƙasashen musulmi, sun auka cikin ni'yasu, suka faɗa cikin yaƙin basasa saboda rashin aiki da wannan hadisi ne la taghdab. Sannan mutane da yawa sukan jawo wa kansu musiba wanda zai sa ƙasarsu gaba ɗaya ta zo ta kama da wuta saboda rashin amfani da wasiyar la taghdab. A ce za a fito zanga-zanga, a ce za a yi fito na fito, duk sai kaga abun ya zo ya jawo ƙasar gaba ɗaya ta zo ta rikice saboda rashin amfani da wasiyar la taghdab. Don haka mu gane da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi la taghdab, akwai babbar manufa a ciki, akwai babban sako a ciki, ba ga mai tambayar kawai ba, a'a, ga dukkan wanda zai ji. Kada mu riƙa fushi.